Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, akwai matsala. Sai dai fatanmu kawai Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki, ya kawo al'umma sauƙi akan mawuyacin halin da ake ciki da Najeriya da Nijar gaba ɗaya. Shahararren malamin addinin Musuluncin nan, wato Sheikh Dr. Abubakar Pharmacy, ya fusata, ya fito ya tona asirin abubuwan da yake faruwa tun daga lokacin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari har zuwa yanzu lokacin mulkin Bola Tinubu da ake ciki. Duk halin da ake ciki, Sheikh Abubakar Pharmacy ya fito yanzu ya fasa ƙwai, ya tona asiri, ya tona asirin da wasu daga cikin mutane ba su sani ba. Ana cikin wannan yanayin gashi ana neman a ɗauko yaƙi da Nijar, da Nijar da Najeriya abu ɗaya ne, musamman arewacin Najeriya. Duba da irin juyin mulkin da aka yi a Nijar, yanzu Bola Ahmed Tinubu lalle yana nema ya jagoranci ƙungiyar ECOWAS yaƙi da Nijar. Baya ga irin wannan mawuyacin hali da ake ciki, a ƙara tsunduma wani mawuyacin halin. Duk da Najeriya da Nijar za su iya tsintar kansu a cikin mawuyacin hali bayan na baya da ake ciki. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Zumuncinmu TV don jin yacce Sheikh Dr. Abubakar Pharmacy ya feɗe biri har bindi, inda ya tona asirin duk wasu abubuwa da suke faruwa tun daga lokacin shugaba Muhammadu Buhari da abin ya fara har izuwa yanzu, kuma abin ya ƙara abubuwan ya ƙara tsananta ne. Gashi ana nemo a ɗauko yaƙi. Allah ya kiyaye, kada Allah ya sa abin ya faru. Insha Allahu yanzu ku kasance da mu yanzu don jin cikakken bayani daga bakin Sheikh Dr. Abubakar Pharmacy tun daga farko har ƙarshe. A yi sauraro da kallo lafiya.
A ‘yan uwa, daidai wannan taro, ko kuma in ce haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, abinda muke so mu tauna na lokaci kaɗan ne. Saboda lokacin babu, kuma damun can maganan ma kaɗan muke so za mu tauna ta fa. Fatan mu Allah ba mu ikon amfani da shi. A duk wanda yake bibiyan kafafen yaɗa labaru da social media da sauransu dai, mun san me ke faruwa a wannan ƙasa tamu Najeriya. Kowa a waye yake, baya cikin duhun kai ko? Na farko, kun san yadda ake cikin wahalar rayuwa na babu abinci, yayi tsada. Kai da kai nake wancan goron, kai ba za ka gane haka ba saboda baka tafi ne, baka ake yi. Wallahi yanzu gidan da aka share shekara 10 ba a taɓa sauke girki ba ko? Wallahi a wata 2 nan an sauke, ba a yi girki ba. Kuma duk wanda ya yi sanadiyan haka sai Allah ya tambaye shi a filin kiyama. Wallahi duk shugaban da wani bawa ya kwana da yunwa bai ci abinci ba, a filin kiyama a ɗaure zai zo shi, sai Allah ya tambaye shi me dalili. Hadisi kowa a nan wajen ba bakon hadisi bane, hadisi ya tabbata daga manzon Allah cikin Sahihul Muslim. Wata bayar Allah kyanwa ta killace bata bata abinci ba ta mutu, ina annabi ya ce za ta tafi? Wuta. Shugabanci ba abun da ake so bane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kansa ya ce duk wanda ya zo ya nemi shugabanci da kansa da ƙarfi yana nema, annabi me ya ce? Kar ku bashi. Saboda annabi ya hango me ya hango. Idan ba ku manta ba, akwai wani bako da ya zo Najeriya, bako ne amma daga Daura ya zo. Bayan ya ce a zaɓe shi ma, sanda ya ce ma a ba da kati a zaɓe shi ko? Sai duk Najeriya hankalinta ya raja a kansa, ana ganin shi zai cire Najeriya a matsala. A sai shi ne uban jefa Najeriya a matsala. Duk duniya ba a samu ƙasar da aka samu shugaban da ya jefa ƙasarsa matsala irin Najeriya ba, irin bakon Daura. Duk duniya a zamanin nan. Malam, idan ka zo za ka yi comparing abubuwan da kafin ya karɓi mulki, ana shan man fetur lokacin naira 80 ne lita ko? Ko bai kai ba? 70 da wani abu ne. Aka yi kuka da hawaye, duk wanda ya sayi litan man fetur naira 40 an me? An cuce shi. Haka ne? Kafin ya sauka litan man fetur san ta zama nawa?
Ɗari da na? 170 da 99. Haka ne? Kuna riƙe wannan? Kwanon shinkafa lokacin da ya zo ya hau, kwanon shinkafa ɗaya ba 'yar gwamnati ba, ₦230 ne. 'Yar gwamnati 400 da kaɗan. 'Yar gwamnatin ma yana hawa, ina ga rabonka daga 'yar gwamnati ko a wajen sayarwa ma ka manta. Ba fa babu ba ne. Duk gidan masu hannu da shuni ana samu a cikin shinkafan nan. Haka ne? Yau garin tuwo, gari na tuwo ba shinkafa ba, ₦900 ne yanzu. In kana son mai kyau, haka ne? Garin tuwo wanda a 900 nan da a zamanin sa kwano nawa zai saya maka? Saboda kwanon garin lokacin ₦30 ne zuwa 50. Haka ne? Wato mu ƙasar mu Najeriya, Allah ya mana wani baiwa ne na haƙurin talakawa. Da fa labarin bare kai ko ina ba malam. Ai talaka a Najeriya yanzu ba bango ba, har teku an jefa shi. Ba a bango aka tsaye da shi. To amma fa abun da haƙuri bai kawo ba, rashin haƙuri ma me ba zai kawo shi ba. Ina ƙara kira da duk wani ɗan Najeriya talaka da matashi, mu yi haƙuri mu koma ga Allah. Gwamnati ba abin da za ka tsaya ka ce za ka yi ta faɗa da ita ba ne, saboda azzalumar gwamnati ce. Ka yi ta faɗa da ita ba za ta waiwaye ka ba ma, sai dai a zalunce ka. Ko ka san sanatoci yanzu aƙalla an raba musu kuɗi naira biliyan 70? Biliyan na? Kowa aƙalla ya tashi da naira miliyan 30. Ɗan Najeriya ko naira 30,000 ba a bashi ba talaka. Wai a haka ne muke ganin shugabannin nan za su tausaya mana nan gaba? Ana ganewa? Babu wani tausayin mu da za su dinka ji in ba mu koma ga Allah nan da shine zai tausaya mana ba wallahi. Kuma a gama koma a gwada komawa zuwa ga Allah, fa firru ila Allah, ku ga cewa in Allah bai fidda mu ba. Idan zalunci ne a duniyan nan, duk wani shugaba azzalumi ba zai yi zalunci irin na Kisra ba, ba zai yi irin na Fir'auna ba, ba zai yi irin na Hamana ba, ba zai yi irin Lamruz ba da ya zamani da Annabi Ibrahim, ba zai yi irin nashi ba. Yanzu tambayanka da za a yi da kake mulki, ka ika ji tausayin talakawanka, ai ka san da kai ake, ka ika tausaya talakawanka, waɗancan fa ko farcen su baka kama ba a kuɗi, haka ne? In ana maganan kai mai kuɗi ne, wai me amfanin kuɗi ne? Ba a gansu a ƙasa ba, a amfana da kuɗin ba? Me amfanin kana da tiriliyan, wanda suke da ƙasa da kai suna kukan yunwa? In fa ka mutu da likkafani za a ji a binne ka. Yau duk kuɗin mutum idan ya mutu da likkafani za a je a binne shi. Kuma in an kai shi makabarta ba a isa a ware a ce wannan wajen makabartan dole na shugaban ƙasa ne, dole a sa masa AC ba. Za a sa AC? To me ke ruɗan mutane? Ko kai wani babba ne, ka taɓa shugaban ƙasan da aka binne shi da fanka? Akwai? Ko wani security? To me amfanin hubbud duniya, son duniyan da ake yi haka ne? Allah ya ce, wala taghurrannakumul hayatud duniya. Kada ku yadda ku bari wannan duniyan ta ruɗe ku. Wallahi yanzu duk wani mai kuɗi a Najeriya ko wani matsayi da yake da shi, duk cikinsu babu mai ƙara shekara 100. Kuma wallahi ya san fa zai mutu. Haka ne? Ya san zai mutu. Tun da ake a duniya fa ba a taɓa samun inda aka yi strike tun ana tunanin za a gyara har a haka a haƙura abin da aka yi strike a kansa, buƙatar bata biya ba, aka yi barazanar za a kori ma ma'aikatan a kawo wasu, haka aka dawo a haka sanda aka share kusan wata 8 ana yajin aiki. A Najeriya ne kaɗai haka yake faruwa a duniya. A China bai wuce shekara 5 7 ba, bana mantawa. Ɗan majalisa ne, ɗan majalisa na state ba, ba na, an gane ko? Na state ne, ya ari motar gwamnati aka ɗauki auren matarsa, yassa, motar gwamnati ya ɗauka aka ɗauki auren yassa ba tare da izinin ya rubuta wa gwamnatin ƙasar China ba, kashe shi aka yi. Me aka masa? Kashe shi aka yi.
Saboda ya amfani da dukiyar gwamnati ta inda bai dace ba. Yanzu mu a Najeriya nan, kwanakin baya can, tsabar a raina mana hankali, maciji ne fa ya cinye biliyan 50. Maciji. Ai ko ƙoyin kaza ka ruga masa guda bakwai, maciji bai isa ya cinye su a lokaci ɗaya ba, balle biliyan 30. Kuma maganin nan da haka ta wuce, ba a ƙara cewa komi ba. Ya sha da haka. Sai a Najeriya. To ka bar wannan, mu a nan wajen mun zo mun faɗa, har faɗan da muka yi ya so ya jawo wani abu a wannan ƙasan, saboda yadda maganan ya ta yawo. Mun faɗe shi da kyakkyawan manufa ne. Haka ne? Na faɗa mana cewa muddin wanda ba su da addini nan su za su dinga mulkan mu, mun dinga shan wahala. Ka duba Amerika yana take gaba da musulunci fa, da England da Faransa, ƙasa ɗaiɗaya ne bata ɗauko award ta ba wa Sheikh Prof Dr. Hafiz Akramakallah Ustaz Malam Isa Ali Pantami award ba. Duk baƙin cikin sun da suka bashi award. Saboda aiki yana da addini ne. To muna kiran da babban murya ga shugaban ƙasa Najeriya, shine Alhaji Bola Ahmad Tinubu, shine sunan shi ko? Ya dawo da mataimakin shi Kashin Shatima, su tuna cewa wallahi ba kuɗinsu ba ne ya zaɓe su da barazanansu ba, wallahi zimma ne na musulunci. Haka ne? Ba tsantsan kuɗin da suka cire aka yi ta cin taliya ne ya zaɓe su ba, a'a, Muslim Muslim ticket da suka fito suka ce za a yi shi, musulmai suka duba suka zaɓe su. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi wasu malamai suka duba a ƙasar nan suka ce a zaɓe su. Haka ne? A lokacin akwai malaman da ake ganin da suka fito suka ce a yi Muslim Muslim ticket, sai ake ta zagin su, ai Bola Ahmad Tinubu ya ba su kuɗi. Wallahi ko sisi ba ba su ba, ni ma shaida ne wasu daga ciki. Wallahi so ne kawai don a yi Muslim Muslim ticket ɗin, wallahi ba kuɗi aka ba su ba. Kaga da ni ban yi Bola Ahmad Tinubu ba, ban yi shi ba, kai ka sani. Wallahi ban yi shi ba, kuma har gobe bana yin shi, kuma ban ga uban da zai sa na zo na yi shi ba. Wallahi bana yin shi. Amma ita gaskiya an ta zo za a faɗe ta. Yawa malamai da yawa da suka ce a zaɓe shi a lokacin, ai ta zagin Sheikh Sani Yahaya Jingir ko ai kuɗi ya sha. Za ka je ka yi hisabi da shi a kiyama. Kana nan Bola Ahmad Tinubu ya bashi kuɗi? Kana nan? Baka nan. Mala Albani ya fito akan mumbari, ai aka ce ya sha kuɗi ko? Wallahi tallahi Mala Albani ko naira 5 bai sha ba akan wannan zaɓen da ya ce a yi zaɓe shi. In ka yarda fa, in baka yarda ba oho, ya ka iya. Naira 5 Bola Ahmad Tinubu bai bashi ba. Zuciyan yana son a yi Muslim Muslim ticket ne yasa aka ya ce a zaɓe shi akan mumbari. To irin suna nan da yawa. Don haka shugaban ƙasa ya duba irin wannan, ya duba halin da ake ciki. Yau fa mota a Najeriya ba kowa yake iya shiganta ba, in dai private mota ne. Kowa ya ajiye motarsa a gida, gara ya tare a caɓa je can. Wasu yanzu da yawa sun sayi mashin kurkur wanda ba ta wuce naira 50,000, 100 ba, ana hawa an faka mota. Saboda me yasa? Saboda tsadan mai. Yanzu wannan motar ta Anaconda, wallahi a kwana 3 zuwa 4 take shan mai naira 20,000. Najeriya ita inda ake duba man mai ko mai take sha ne ko tankan ne a bule yana ɗiga ta wani waje. Ya ce, "Malam, wallahi ba haka ba ne. Kaga wannan Prestige ɗin tawa?" Ya nuna min grade ne sabuwa. Ya ce kullum a ɗan zirga-zirgar da yake a garin Gombe, wallahi man 10,000 yake sha. Prestige fa, grade. Sai muka zama muka analysis, okay, man 10,000 nan kai in kai baya man dubu nawa ne? Man 3,000 ne fa. Haka ne? Man 20,000 inda kake sha yanzu a ce a kwana 5 ne, man 7,000 ne fa. Ba wai motar ka ne take shan mai ba fa, a'a, man ne babu albarka, Allah ya cire albarkan mai. Yola nan na jefa da dawowa, Yola kwanan nan da motar nan zuwa da dawowa man naira 40,000 ta sha, zuwa da dawowa kaɗai, ba zirga-zirga a cikin Yola, 40,000. To ka giya min, kowa ne yanzu zai iya shiga mota? Tsakani da Allah, private car kake da shi? Kuma ku duba wani abu, man nan ba daga Nijar da Kamaru da Ghana da Chadi da Amerika ake kawo shi Najeriya ba, a ƙasar ake haɓa. Tsabar azzaluman shugaban da muke da shi, ya ce a ce man Idan fa za a sayar kowane 'yan Najeriya man fetur lita ɗaya, lita ɗaya ₦100, wallahi tallahi Najeriya ba za ta fasa yin arziki ba, saboda ba man fetur kaɗai ba ne arzikin Najeriya ba. An gane? Noma kaɗai ya isa ya riƙe Najeriya. To me ya kawo? Yau fi litan man fetur ya zama ₦600 da nawa? Da 20. Amma ya je har da 40 ma ai. Na ga wasu gidan mai masu ɗan fara cewa da 45. An gane? A nan wajen nake kira ga malamanmu, ni ban ware kowane ƙungiya ba, ya kamata siyasan da za a fito gaban malamai fa su fito su tsaya siyasa. Duk wani shege ko jahilin da ya ce wai me haɗa malami da siyasa, a rurruga masa ta'addanci kawai, jahili ne. Wa ya kamata ma ya siyasa in ba malami ba? Yanzu Malam Isa Ali Pantami da ke malamin addini ne, abin da aka bashi bai benefitin kowa ba, musulmi da kafiri a ƙasar nan ba? Mutane nawa suka benefitin abun? Ga Sheikh ko in ce Dr. Jabir Mai Hula, shi ma ya samu matsayi ko? To irin su don Allah ce Dr. Jabir, yanzu ka tsaya a cikin malamanmu nan manya wanda suke riƙe da ƙungiyoyin nan, ko ka ce Sheikh Sani Yahaya Jingir, an gane? Mu ba da mu ne ƙungiyanci, yau aka ce shine shugaban ƙasar Najeriya, da arne da musulmi wallahi sai ya ji daɗi. Ka san me yasa za a ji daɗi? Saboda akwai Ƙur'ani a kansa da hadisan Annabi a cikin zuciyarsa, ba zai bar shi ya zalunci ba. Wallahi ba zai zalunci ba. Kuma cabinet nashi wanda suke ƙarƙashinsa duka ka samu masu addini ne, both side, da musulmai da kiristoci. Ka sa cikin addinin kiristoci ba akwai masu ilimi, akwai masu tausayi, duk Ƙur'ani ne faɗa, akwai masu imani. Haka ne? Wa min ahli kitabi man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayk, wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin yu'addihi ilayk illa ma dumta alayhi qa'ima. A cikin su Allah ya ba mu shaida akwai masu amana. A ɗauko su a cikin addinin Kiristanci. Ai na gaya ma, ko a social media ne kaga mutum musulmi ya fito yana zagin Kirista ko addinin Kiristanci, to jahili ne a musulmai. Haka ne? Wallahi jahili ne. Babu yanda za a yi musulmi mai hankali ya fito yana zagin addinin Kiristanci ko Kirista. Wannan jahilin musulmi ne. Ai gaskiya ne. Ba za ka taɓa ganin malami akan mumbari yana zagin addinin Kiristanci ba ai. Da'awa yake a saboda su fahimta ko? Kuma ko a Kiristoci ne ka goni ya fito yana zagin addinin Musulunci, yana ɗaga Ƙur'ani, ba suna yi ba, suna takawa. Duk fasto a duniya ba zai taka maka Ƙur'ani ba, wallahi. Wallahi. Duk fasto a duniya ba zai taka maka Ƙur'ani ba, kuma duk fasto a duniya ba zai barka Ƙur'ani ba, wallahi ba zai barka ba. Saboda ya san cewa littafin Allah ne, kuma ya san in ya barka me zai biyo baya. Duk wanda ka ga mace ko namiji yana taka Ƙur'ani ya barka a duniya, to ka da shi addinin Kiristanci, ka giya masa ya giya maka wani ƙasa aka saukar da Annabi Isa ma bai sani ba. Bai sani ba. To don haka kar a dinga gora kayunan mu, ko da a social media ne, ka dinga nitsuwa. To yanzu kuma kun san masifar da ta kare mu? Mu koma tarihi. Yanzu in ba ku manta ba, yanzu sojojin Mali da Nijar da sauran sojoji da ake da su a Afirka duk sun zo sun kafa sansanin su, za a fara buga yaƙi ne fa tsakanin Najeriya da Nijar. Haka ne? Ka san daga ina makircin ya zo? Makircin nan asalinsa ya fito ne daga Yahudawa, su ne Yahudawan Faransa. A duk duniya ka ji da kyau, babu ƙasa munafuka a duk duniya irin Faransa. Lokacin Boko Haram, in kana bibiya, cikin sojojin 'yan Boko Haram akwai 'yan Faransa. Sojojin Turji akwai 'yan Faransa. MIPOP akwai 'yan Faransa a cikinsu. Su duk ƙasan take zaman lafiya a duniya sai sun haddasa faɗa. Yanzu mai riban ɗan Najeriya ya yaƙi da ɗan Nijar, ka giya min riban. Yanzu kamar fa wanda kuke ciki ɗaya ne, ai abun kunya ya ƙare ka yi faɗa da wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya da shi ko? Wallahi faɗa tsakanin Najeriya da Nijar yanda ka san faɗa ne tsakanin wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya da shi. Baka san tarihi ba. Asalin Najeriya da Nijar a haɗe take. Bari in baka labarin kafin a samu incin kai a Najeriya. Ai daula Usmaniya ake amfani da shi a Najeriya ma. Duk wani gari za a je a zaɓi sarki, sunansa Emir. Sunansa me? Da Turanci, amma asalin sunansa Amir ne.
Duk gari zamanin Sardauna, kafin lokacin, duk gari kaman Gombe, za a zo sarkin Gombe sunansa Amir, Amirul Mu'minin kenan. Sai a gina masa masallacin Juma'a, akwai a ƙofar sarki ko babu? Sai a gina masa kotu, akwai ko babu? Sai a gina masa prison, akwai ko babu? Sai a gina masa baitul mal, akwai ko babu? Sai a gina masa local government, akwai ko babu? Duk ƙofar sarki akwai wannan. A ƙa'ida damun sarki shine amir, ya fi kowa ilimi, shine limamin Juma'a. Yanzu misali sarkin Gombe, Juma'a mai zo a ce yau an sanar shi je sa sallah, wallahi ne ko ba don Allah ba sai ya je sallah. Haka ne? Kuma maganarsa da ke Allah ya sanya wa duk shugabanni da nassin Qur'ani, maganarsu bi ma'ana tana tafiya inda malamai masu da'awa ma ba ta tafiya. Yanzu yau da sarkin Gombe za a tashe shi wajen wani wa'azi, ya tashi yayi magana kaɗai, malamai 10 su yi magana aya da hadisi, maganarsa shi kaɗai ita za ta shahara a duniya. Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan hikiman yasa aka sa su, su ne masu yin kuɗuba, su yi mutanen gari nasiha. Kai, sarki fa yayi wa'azi, ya ko bai ja aya ko hadisi ba, duk gari za a tsorata. Hikiman kenan. Idan an kawo ƙara a gari, shine alƙali, yana yanke hukunci. In ka ci prison, ga prison a kusa. An gane? Ga baitul mal, za a kawo dukiya. Akwai rana za a tara talakawan gari, sarki ya ce waye bashi da abincin da zai ci gobe, duk a yi list, kowa a bashi. Yanzu haka ake yi. Da arna kafuran duniya suka gane in aka tabbata da haka musulunci zai yi ƙarfin da zai gagari kowa a duniya, sai suka ce za su karye wannan daular Ismaniya. Asalin Najeriya sunanta ba Najeriya ba ne ma, idan baka sani ba, Daula Usmaniya sunanta. Wata arniya ce mai suna Flora Shaw, ka riƙe sunanta. Mai sunanta? Arniya ce ba Yahudiya, sunanta Flora Shaw. Da zo Najeriya cikin yawon take yi, sai aka kai ta, ba muna da Niger ba, Mina ba mu da shi, wannan River Niger da me River Benue. Kuna ji yadda Najeriya ta samu sunanta. Da aka kawo ta wajen, ta ga wajen, ta tambaya me sunan wajen nan, aka ce mata Niger. Sai ta ce wajen ya zama Niger area, shine in ka hada zai baka Najeriya. An gane? Ita ta sawa Najeriya suna fa. Da Niger da Najeriya duk da daula Uthmaniyya ake amfani da shi, musulunci tsantsa. Ok, Niger, Faransa ya ta duba wace ƙasa ce take kusa da Najeriya wanda tafi musulunci, ta haɗa su faɗa, ai ta kashe. Yanzu za a faɗa a kayan Najeriya da Niger, da Allah arna za a fi kashewa ko musulmai? Musulmai ne. Shi kuma wannan shugaban ƙasar namu da yake alfahari da shi muslim muslim ne, ba shi ba ne a zuciyarsa ba da sauran ba, an gane ko? Fufu lahu ne. That is why da kuma kumandan soja na Najeriya yanzu gaba ɗaya a tarihi, in ka biyo tarihi, Zangon Kataf, ɗan Zangon Kataf ne. Duk Najeriya ba inda aka fi kashe musulmai irin Zangon Kataf, ɗan Zangon Kataf ne. Yanzu haka kumanda na soja wanda za a yi yaƙin yake cewa a shirya, in ba damu akwai abu, me yasa daga tashin abu kace damu a shirye muke? Arne ne, ba musulmi ba ne. Mu dinga dawowa. Don haka ko da sisin kobo ba ma goyon bayan a yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar. Duk wanda ya sa hannu a yi wannan yaƙin ko yake goyon baya, mu ba za mu faɗa a yi ba, amma muna da manyan malamai su ba mu oda. Ai Allah baya bacci, in ud'uni astajib lakum, ko ba ka ba ne? Ku roƙi Allah zai ansa. Wallahi su ba mu umarni mu yi ta roƙon Allah, muna kunuti a masallaci. Duk wani azzalumi da shugaba mai tangal tangal duk ya tangale. Wallahi tallahi, ba soja kake ba ko bom kake, baka fi ƙarfin addu'a ba, baka fi ƙarfin addu'a ba. Wannan shine maganin, na sha faɗa, wannan shine maganin mugayen azzaluman shugabanni a ƙasar nan. Wato ana kashe mu da yunwa ne yadda ba za mu fito mu yi magana ba. Kuma wani shugaba yanzu ka ba misali a ce Sheikh Sani Yahaya Jingir ko kuma Sheikh Bala Lau, an gane, ko wani babban shehi a garin nan, a ƙasar nan, idan ya fito yake nusar da al'ummarsa akan a tsaya a yi abin da zai amfani talakawa, babu wani musulmi ko kirista, kowa yana da haƙƙi a ƙasar nan, da musulmi da kirista. Na rantse da Allah, ƙarshen ta ko wallahi za a eliminating nashi ne a duniyar gaba ɗaya. Wallahi nake gaya maka, saboda muna da ka manta Sheikh Jafar ne magana fa ya ce washe gari zai karisa aka kashe shi. Haka ne? To irin wannan ana barazanar da malamanmu, mu daina tsoro. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke mutuwa za ta yi ta riske ku. Shugabanni, malamai, duk inda Mutuwa ta kuke, mutuwa za ta yi ta riske ku, kuma wallahi duk son ka da Allah yake ba za ka kai manzon Allah ba. Haka ne? Law kanat dunya tadumu li wahidin lakana rasulullahi fiha mukhallada. Da Allah zai bar wani a duniyar nan saboda matsayinsa, da Allah ya bar manzon Allah, ina manzon Allah yake in tsoron mutuwa kake yi? Wallahi duk za mu mutu. Muna faɗan wannan maganan ne a bakin ranmu, ba damuwa bace inda ƙasar za ta gyaru. Wallahi ba damuwa bace. Kai ne kake jin tsoro yanzu kana irin wannan magana, ai za a zo a kashe ka. Shi mai kashen ka fa zai mutu, kuma wanda ya kashe ka zunubin ka za a ɗauka gaba ɗaya jigga masa, kai ka zama ɗan aljanna. An sanya mana kwaɗayin duniyar ne, shi yasa ba ma son barinta. Wala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Mu dai muna ƙara kira da murya matasan Najeriya gaba ɗaya da musulmanmu da kristocinmu, ba ma ƙaunan wannan yaƙin saboda kowa ma zai shafa, kowa zai shafa. Ƙasar da tafi mu tattalin arziki idan ta yi yaƙi kaga yadda take rugujewa, ake shiga halin ha'ula'i. A nan Afirka mun ga faɗa da aka yi a ƙasashen Afirka wanda sanda ya zamo mutum yana tafiya a Sahara har yunwa ce kaɗai za ta kashe shi, ba dabba ba. A Afirka nan mun gani. Haka ne ko ba haka ba ne? A nan Afirka, Libya tana under Europe ne ko kuma tana under Afirka ne? Libya. A Libya tsabar Gaddafi abin da ya musu na gata, Yahudawan duniya suka ga fa musulunci yana ƙarfi a wajen, suka sa masa ƙahon zuƙa. Da a Libya har shayin gwamnati akwai wallahi. Ina ka fito kana sauri sai ka faka a can ka ce a baka shayi na gwamnati ne kyauta, ka sha da biredi ka tafi ofis wallahi. Duk matashi ɗan shekara 21 a Libya an masa training na soja, ko bare zama aikin soja zai yi ba. Da 'yan ƙasan kuma aka haɗa baki aka ruguza ƙasar, aka kama shi. Kafin Gaddafi ya bar duniya, buhun Caroline a Najeriya yana 16,000, a Libya naira 2,000 ne. Buhun Caroline, malam, a Libya. Yau ina take ƙasar? Ka bar wannan, ka koma Iraki, ƙasar Saddam Hussein ko? A duniya da yana daga cikin wanda suka fi kowa makamai, da arna suka duba cewa musulmai ne a ƙasarsa da sauransa, suka kafa masa ƙahon zuƙa sanda aka rataye Saddam Hussein ya mutu. Saboda shi ne zaman fitina a ƙasashen Larabawa a wajen. Haka ne? An kashe shi. Duk inda suka goni zaman lafiya, musulunci na son ƙarfi kome, sai sun kafa kafon zuƙa. Sama da shekara 50 fa Turawa suke so a yi yaƙi iya a cikin Najeriya ma kawai. Ba irin fitinan da ba su haddasa ba. Suka kawo kes na Boko Haram don a yi fitina a tada yaƙi. Addu'a ya kau da wannan masifan. Kar ka manta abin da ya shafi corona, mun zanna fa a cikin masifan corona. An gane? Ka duba share sama da kusan shekara ba za ka ga hoton Ka'aba ba malam. Wannan a TV ma ka ga Ka'aba ba zai yiwu ba malam, saboda Ka'aban an rufe ta, empty ne, ba a nuna ta, sai dai a dinga nuna sama saman Ka'aba. Wannan ya makircin su waye ne? Makircin Yahudawa ne. Kashi 90 cikin 100 mutanen Nijar musulmai ne. Kashi me 90 cikin 100 musulmai ne. A Najeriya in ka dawo, kashi 75 ko 80 a Najeriya da kai ganin mun nan musulmai ne. Yanzu in haɗa faɗa tsakanin Najeriya da Nijar, da Allah musulmai da musulmai aka haɗa faɗa ko ba musulmai da musulmai ba ne? Na? Babu alkhairi a cikinsa. Babu alkhairi a cikinsa. Don haka ko malamai ba su ba mu umarnin mu ci gaba da kunuti ba, ka koma gida kai ta kunuti. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wallahu ghalibun ala amri walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Kai ta karanta wallahu ghalibun ala amri, hasbunallahu wa ni'mal wakil, rabbi inni zalamtu nafsi zulman kaseera. An gane ko? Kai ta karanta rabbi anni maghlubun fantasir, rabbi anni maghlubun fantasir. Ƙarfin addu'a ya wuce inda ke nufi. Annabi da sahabbai yaƙi aka fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafirai sun ninka su ninkin ba ninkin. Allah ka gane, Allah Allah ne, Allah Allah ne. Baban Allah ya sauko da annabi daga sama ko bindiga ko kuma wata bindiga ba. Ka sa ko ni haɗuwan da ake tsakanin sojar da abokan gaba da ake ci masa ambush. Soja bai san zai haɗu abokin gaban ba, abokin gaban ma bai san zai haɗu soja ba. An dai haɗu ne karab kawai, wannan ya bullo, wannan ya bullo, sai ake ci masa ambush.
To Allah ya san irin wannan, sai ya ce wa Annabi, ɗauki ƙasa, ka duba ƙasa fa. Duk yawan arnan nan, Annabi ya ce masa, jefa ƙasan cikinsu. Yana jefa, Allah ya ce masa, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Jifan da kai nan ba kai kai ba ya Rasulullah, mu muka jefa ƙasan. Sai ga sojoji sama da miliyan, kowa ƙasa ya shiga idonsa. Kafuri na ji da ƙasa, haka musulmi zai zo ya yanke kansa. An gane, addu'a ta wuce duk inda kake nufi. Kar mu yi sakaci da ita. An gane, mu yi ta addu'a. Haka muka faɗo jarrabawa, kowa da irin jarrabawansa. Bari in giya maka falalar jarrabawa. Duk wani talaka a Najeriya da mai kuɗi yanzu yana cikin jarrabawa. Abin da yasa Allah yake barin mu da halin mu shine, yau wai talaka bashi da abokin gaba sai mai kuɗi. Mai kuɗi ba wanda ya rena yake jin haushi sai talaka. Ba haka ake a zamanin sahabbai ba. Duk talaucinka da kake da shi a yanzu ba za ka kai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Mus'ab bin Umair har ya bar duniya shine kumanda a yaƙin Uhud, amma mayafinsa ƙulli ɗaya, mala'iku ne suka masa wankan da aka kashe shi a filin yaƙi. Mala'iku daga saman bakwai Allah ya turo suka zo da wanka da sallah duk suka Mus'ab bin Umair, amma mayafinsa ƙulli ɗaya ne. Su ne ake kira talakawa. Yau a masallacin nan, dan Allah, akwai wanda yake da jamfa da wando kadai a duk duniya a masallacin nan a ce kala biyu ne? Sai mu masu kuɗi ne. Aba Hurairah da ke ji ake cewa Abdurrahman bin Sakrin ya daga cikin sahabban Annabi guda huɗu da suka fi kowa rawaito hadisi. Wallahi ya ce wata rana yana masallacin Annabi, yunwa ne kadai za ta kada shi. Sahabbai suka ce wata rana muna sallah a masallacin Annabi, sai dai ka ji sahabi ya faɗi, sai ka zata farfadiya yake da shi. Sahabbai suka ce wallahi ba farfadiya ba ne, tsabar yunwa ne. An yi 2 days, 3 days, 5 days, 7 days ba a ma ci abinci ba. Yau a masallacin nan waye sati bai ci ba ko loma ɗaya? In kana ganin talauci zai hana ka kai addinin Allah, ka duba yadda suka yi. Bari in gaya muku wani abu. Dukiyar Sayyidina Usman kaɗai, ka bar irin su Abdurrahman bin Auf, ka bar irin Sayyidina Abubakar, dukiyarsa Sayyidina Usman kaɗai har yau a duniya ba a yi mai kuɗinsa ba. Ka je ka karanta tarihin kuɗin Sayyidina Usman, idan aka converting ɗinsu a daular Amerika, dala na Amerika ko kuɗin Najeriya, har yau babu mai kuɗinsa. Ina za ka ce Bill Gates ne, to bai kai Sayyidina Usman kuɗi ba. A sahabbai an yi irinsu, bai hana su suka bi Allah ba. Idan kana ji da jaruntaka ko ƙarfi, an yi irin su Khalid bin Walid, wanda shi tun a zamanin da bai musulunci ba ma baya kumandarin na yaƙi a yi nasara a kan shi, shi babu. Shi fa shi ne ya je ya kwanta da sara da suka a jikin Khalid bin Walid, da ya kansa zuwa ƙafa akwai sara da suka guda 93. 90 da nawa? 93. A cikin sahabbai akwai wanda ake hana ma in za a zo filin yaƙi kar ka tsaya a bayansu, kuma matashi ne, ko wannan bai kai shekaru ba wallahi. Su Allah ya cire musu wai wani tun duniyan nan ko su tara duniya baya gabansu. Shi bayan akwai kafurai a gabansa ko dubu ne, wannan sahabi shi kaɗai, na manta sunansa, wallahi shi kaɗai zai ratsa kafurai ya je ya dawo, shi ɗaya, shi ɗaya malam. Idan kana ganin giyan mulki ne yake ruɗanka, ba za ka ji tausayin talakawanka ba. An gane ko? Akwai sahabi da Sayyidina Umar ya tura shi ƙasar Kufa, gwamna Sa'ad bin Abi Waqas sunan shi. Ai kun san sahabi mai sunan ku? Gwamna a garin Kufa, tsabar adalcin da yake ma wa talakawa da komi. Malam Sayyidina Umar ya ɗauki takarda ya tura ɗan aika ya ce a yi list in talakawa. Allahu akbar. A yi list in talakawa a garin Kufa wanda ba su da abincin da za su ci, domin shi kan a garin Madina an wadatar da talakawa, arna da musulmai, an yi shela sama da wata, waye yake buƙatan abincin da zai ci a garin Madina a zamanin Sayyidina Umar, sanda aka nema aka rasa. Ka kai Sayyidina Umar ne? Na? Don Allah ya baka mulki sai ka dinka gana wa talakawa. Ka kai Sayyidina Umar? Duk garin Madina an nemi wanda za a ba wa kuɗi, da musulmi da kafuri, kuɗi da abinci, wallahi babu a zamanin Sayyidina Umar, saboda shi ya saka Salary, mace ko ciki take da shi a zamanin Sayyidina Umar tana da salary, da ita da jaririnta. Ya hana su rayu a duniyar nan, yanzu ina suke? Sai dai labari. Amma da aka je aka kawo sunayen wanda ya fi kowa talauci a ƙasar Kufa, Sa'ad bin Abi Waqas ne, kuma gwamna ne. Yau haka gwamnoninmu suke? Daga sun ji an samu wani moro-moron kuɗi, sai su yi Abuja, zai su karɓo kuɗin. In masifa ta tashi a ƙasa, ka je su ba sa ƙasar, ko 'ya'yan suna wani ƙasar waje. Haka muke rayuwa fa a Najeriya. Su waye ba ai ba a cikin sahabbai? Ka giya min wa'anne irin mutane ne ba a cikin sahabbai ba. Tausayi, imani, kuɗi, ƙarfin zuciya, jihadi, babu wanda ba a tara a cikin sahabban Annabi ba, babu shi. Kai, ko ka san a yaƙin Uhud, da yaƙi yayi yaƙi, babu wanda bai gudu a filin yaƙin ba sai Annabi da na Abubakar da wata mace guda ɗaya. Mace fa malam, an samu irinta, wanda ita Allah ya bata inda ta ja kuri da baka ta sake wa kafiri kawai baya kaucewa sai ya same shi. Tana daga cikin wanda ta zo ta tsaya take ba wa Annabi kariya da Sayyidina Abubakar. Kana ganin Sayyidina Abubakar kamar yana da sanyin zuciya, jarumi ne a filin yaƙi. Kuma again, shi fa akwai wani kafiri da ya nufo ta malam da addarsa, ko rigan ƙarfe kake da shi, in ya sare ka wallahi sai ya iso jikinka. Annabi ya ga wannan kafirin ya rufi mat, ya nufo wannan matar, da ya daga tako wannan addarsa da ya sari matar, sanda Annabi ya riƙe kai haka kawai, ya gama barin ma ya raba ta na Allah. Wa man nasru illa min indillahi al-azizil hakim. Sai gashi abun da ya sare ta bai isa ma jikinta ba saboda kariya na Allah. Kuma ta tashi, kafin ta ankara ta gama da kafirin da duk duniya ake tsoron shi malam. An samu mata ma masu wannan malam akan taimakon addinin Allah da talakawa. To ka ji gwamna, gwamna ya fi kowa talauci a ƙasarsa, a garinsa. Yau haka gwamnoninmu na Najeriya suke? Eh, maganan gaskiya, daga mutum ya samu mulki da duniya, ba wanda zai zalunta sai na ƙasa da shi. To ta ina Allah zai bar mutum? Sai ya ga mutum akan malaria an tafi da shi America, an wuce da shi China, an tafi da shi India, akan malaria bai warke ba saboda haƙƙin talakawa da suke kan shi. Allah ba zai bar su ba. Wallahi, wallahi, duk shugaba a Najeriya ya ji da kyau. Wallahi duk wani talaka da ya kwana da yunwa bai ci abinci ba, wallahi sai Allah ya tsaye da shi. Duk wata mata da je asibiti saboda ba ta da kuɗi aka kore ta asibitin gwamnati, ba mata aiki ba, ta zo za a mata CS a cire ɗanta, wallahi sai Allah ya tsaye da wannan shugaban a filin kiyama. Duk wanda ya je asibiti yana fama da typhoid da malaria, a rubuta masa kati ya je neman maganin bai samu ba, gwamnati bata siya masa maganin ba, wallahi sai Allah ya tsaye da shi a filin kiyama, wallahi tallahi. Da yawa yanzu abin da ke kashe mutane a Najeriya yunwa ne da bakin ciki. Haka ne? Kai, yanzu yawancin rashin lafiyan da ake yanzu a analysis din da aka yi, wallahi babu ne yake haifar da ciwon da rashin lafiya. A nan na giya muku akwai ladanin da babu ya masa babu, kusan kwana 4 ko 3 ba a gan shi a masallaci ba. A sai wani alaji yana kula, ya ce ina ladan ne? Aka ce ladan ba lafiya. Sai ya ce kun je kun duba shi? Aka ce eh. Ya ce a'a, kun duba shi? Ka san irin duba mu yanzu da malami da mai muku da'awa da mai shan wahala, in aka ji ba shi lafiya ba mai zuwa ma ya ce masa ya jiki, sai an haɗu wala sai baka da lafiya, ya jiki, ko a kira ka a waya, ya jiki, shikenan ba an watse a haka. An gane? Sai ya ce sai ya zaɓi wasu a cikin masallacin, mutum kamar biyar, aka je aka gaida ladan. Sai ya ce su fita. Suka fita. Ya ce masa, ladan, ni mene ne babbar matsalar rashin lafiyar nan? Sai ya ce wallahi da ban son giya kowa ba. Ya ce wallahi bashi ake bin shi a anguwan, baya iya fitowa saboda kowane shagon trader ana bin shi bashi naira 30,000. Ya hana shi ya zo ya kira sallan kwana 3. Alhajin ya ce haka ne, haka ne. Ya irga naira 30,000 ya bashi, ya ce kuma zai dawo. Daga dawon da ya daga cikin alherin da ya masa, ya ce duk wani bashi da ake biyan ka ya biya. Kana da gida? A gidana a bakin kori ake. Idan matarsa tana jin bayan gari, idan ta riƙe bayan gari, in dare yayi ta faɗa kori ta je ta yi bayan gari. Limamin masallaci ne fa malam, ladani malam. Haka muke rayuwa a ƙasar nan.
Ladani a ƙasashen Larabawa, ladani ana biyan shi kuɗi a kuɗin Najeriya naira 700,000 zuwa miliyan 1. Ladan mai kiran sallah, Allahu akbar. Shi yasa ganin ladanan mu da yawa, wani yazo yana kiran sallah ga kaman ma Attaura yake kiran sallah da shine ko Injila. Kaji an zo an dafa gini an ce Allahu akbar, wani ya ce Allahu akbar. To ba na gishiri, ba na magi, ba na romo, muryan ba za ta fita ba, ba a shan ti akbar. Wallahi tallahi, can ka ci kiran sallah ma an je ka je an jima an kira ta, ka je hayya alal, an ki karisawa saboda ba ku biya ba. Ka gani? Yanzu kana yanzu ban tambaye ka wani abu. Me yasa limaman Ka'aba za ga in suna jan sallah malam, idan kaga mutum yayi tuntube sai dai kawai mu'jizan Qur'ani. Sheikh Jabir, ka je ka tambayi tarihinsa, tun duniya tana zaman lafiya tafi haka. Shekara 7 yana jan Ka'aba sallah, sau ɗaya, sau ɗaya Sheikh Jabir Aliyu Jabir aka masa gyara. Nan ma tuntune zai ce falamma ne, ya ce walamma, fa'un ce mai ita wawu, kuma ko a tafsiri zai tafi, ko a ma'ana zai bayar. A shekara 7. Shi yasa ga su duka suna karatu, lahira ake tunawa, ba a tuna wani magi yana sallah yana tuna magi, albasa, kaji a taɓata. Babu. Sai dai kawai lahira kaji mutum ya ɗauko ta aya sai ya maka minti 5 yana kuka akan ta, saboda shi yanzu lahira yake hangowa ba duniya ba, ba ruwansa da magi. Sudais gidansa kaɗai a Saudiya ya yi stadium ɗin Pantami biyar, gidan Sudais kaɗai, kuma ya fi sarkin Makka karamci a Saudiya. To da haka muke da ba a gama ba. Ina giya maka wani ladan ana ba shi naira 30,000. Wallahi alhajin yana fita sai ya tashi ya zanna ya ce ɗan ladi ya warke, wallahi ya warke. Zo ya ba da 30,000 aka bibbiya bashi. Damun da azahar ne, la'asar na yi, sai ga ladan ya zo ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ka gane? A 30,000 har muryarsa ta canja, da kuma ya zo ce Allahu akbar, kamar ransa ma a ɓace. An gane? Wallahi haka fa ake rayuwa malam. Ya biya bashi. To mun zanna da mu masu kuɗin, wai kana jiran wane sai ya zo ya roƙe ka taimake shi. Haba ɗan uwa, haba ɗan uwa. Ka je ka tambayi tarihin ƙasashen Larabawa, har yanzu a Saudiya idan mata mijinta ya mutu, ba tana cikin takaba ko takaici rashin miji, rashin wani abu ba, wallahi tsabar adalcin ƙasan sai dai mata ta yi kiwon rashin miji amma ban da kuɗi. Domin alhazan can in suka kula nan gida akwai marayu, mai gidan ya mutu, iya fudda zakka buhun kuɗi, buhu na me? Ba fa na masara ba mala, wallahi buhu, amma na me? Kuɗi. A Najeriya ne aka samu masu kuɗinmu da wasu sanatoci kowa suna ta faɗa akan wannan kuɗin. Mutum ɗaya sai ya cire naira miliyan 20 zakkarsa. Miliyan nawa? Sai ya divide into three ko into two ko into one in gidan. Wallahi sai ya zo ƙwanƙwasawa matar gidan fa. Ka san kowane gida dai, ka san ƙofarsa ta ciki ake janta, ba tura ta ake waje ba ko? To daga ya ga alaman matan ta fara tahowa bare tsayawa, sai ya jingina buhun kuɗin a jikin ƙofa. Tana buɗewa, buhun kuɗin ne yake ƙara jan ƙofan yayi ciki. Tana buɗewa kawai ta ga buhun kuɗi ne, sai zai ja buhun kuɗin, tana kuka takaicin kawai yanzu a samu namiji a wata rayuwa. Irin wannan matan yaushe za a ganta a cikin harkar fasikanci? Ba zai yiwu ba. Tana da kuɗi, za ta yi aure. Idan an san matasa zaune gari banza a ƙasar kowaye, mutum ɗaya a ƙasar sai ya ɗauke su ya sa su a kamfaninsa gaba ɗaya aiki, saboda kar a samu fitina a ƙasar. Yana biyan kowane matashi naira 300,000. Yanzu kowane matashi a Najeriya ana biyan shi naira 300,000, za a samu ɗan kalare? Za a samu ɗan fashi? Za a samu irin su Bello Turji? Za a samu masu waye-waye shiga gida su sari mutane? In duk kowa mai kuɗi zai yi haka da gwamnati, a ce matashi a ƙasar nan ana biyan shi naira 300,000 monthly, jami'an tsaro kowa gwamnati ta gina masa gida kyauta ba bashi ba. Muna da wannan arzikin. Soja ne, ɗan sanda ne, immigration ne, custom ne, salarinsa banda allowance, salarinsa a wata za a biya shi naira 700,000. Duk wani jami'in tsaro ko yau aka ɗauke shi, salarin shi naira 700,000 ne. Za a yi cin hanci? Ƙaryan banza, ƙarfin ƙaryan wofi. Kullum ana cewa ana faɗa da cin hanci da rashawa, ƙarya ne, ba a san da za a yi faɗa da ita ba ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Ga yadda za a yi faɗa da ita nan. Akwai wani ɗan sanda ko soja Da zai tare ka a hanya akan ₦100 ya ɓata maka lokaci awa ɗaya? Ba zai yiwu ba. Haka ne? A wadace yake soja. Irin motocin da kake ganin sojojin mu suka tafiya 'yan sanda a Najeriya ne fa kake ganin sojoji da 'yan sanda a cikin wannan mota. Kaga mota ba parking light, ba trafficator, taya ɗaya ana tafiya iskan bai cika ba. Kai, ba zan faɗa ba, akwai police station inda muka je wani rikici a nan garin Gombe. A nan garin Gombe da ne accident lokaci da wani mai mashin, ana giya muku wani ɗan sanda, ina ga me 'yan sandan da ake ɗauka ne wanda ba aikin ba karatun ɗan sandan masu kai ba, constabulary. Wai zo shi ba yana zara mai ido, shiga mota raja ba wai shiga. Ɗan sanda wanda ba shi da ko NCE in ba a Najeriya ba, da kuma cin hanci ya yi waya. Muka je, na rantse da Allah, batirin mota na aka cire, aka tada motan 'yan sanda a police station za ta fi dutin dare. To in ta ƙara mutuwa fa? Wallahi tallahi, a police station ɗin mota ta lokacin aka karɓi batir, aka tada motan za a tafi duty, ga suna an yi fareti ko su ta shiga mota ba batir. Sai Najeriya. Kuma a Najeriya ne kaɗai ɗan sanda zai kira ka yana buɗe maka wuta, "Who are you? You are very police station." Saboda daga police station ya fito. In ka ƙare masa kallo, yana cikin magana na gaya maka, wallahi wani ɗan sanda sai ka samu ko ba shu ɗinsa da ya saka babbar ya'yan sama a waje tana maka haka, "You are very police station." Sai a Najeriya ka ce min ba sai na za a ce ba sai na za a kashe matsalolin Najeriya ba. Yanzu irin ɗan sanda da kawo da shi a ce yana da gidan kansa, gwamnati ta ɗauke wa 'ya'yansa karatun da za su yi ko ƙasashen waje za su tafi. Ana ganewa? Yana ɗiban salary, ko aka ɗibe shi ₦700,000. Wallahi akwai wannan arzikin a Najeriya, wallahi akwai shi. Ka gaya min ƙasar ba ta gyaru ba? Mutum ɗaya fa ya isa wannan. Shi shugaban ƙasa da yake alfaharin yana da kuɗi ko me, shi ma fa zai iya wannan da kuɗinsa kaɗai, banda kuɗin ƙasar. Biliyan 70 aka ribawa 'yan majalisu, biliyan 70. Ko yau aka ɗauke ka ɗan majalisa, salarinka a gwamnati monthly miliyan 36 ne. Furnitures allowance kawai za a baka ya kai biliyan 1. Furnitures allowance ne wannan. A Najeriya sai a ce wai ba kuɗi, ƙarya ne. Wallahi akwai kuɗi. Najeriya har gold akwai, wallahi. Har gold. A ce kana aikin DSS, ka duba fa irin aikin DSS a Najeriya. A ce ka samu mutum ba shi da gidan kansa, ba shi da motar da zai shiga ta alfarma ya je waje. Tsakani da Allah, wannan ba abun kunya ba ne muke a cikin ƙasar mu nan? Ai duk jami'in tsaro da aka saya da muhimmanci, EFCC ne ko waye ne aka san su, a wadata su da abun duniya, komi zai gyaru. Haka ne? Kai ga an kashe ka da talauci, kuma ana tura ka inda zaka je ka mutu. Wai Najeriya fa maka waye gari, idan kai soja ana jin haushin ka ma sai a turo ka Borno. Ka ji faɗin Allah, wallahi da ya kai wani babba ba daidai ba ko sai a tattara ku a yo Borno da ku, sai a ba ku bindiga wanda sai ka kai minti 30 kana cocking ma ba tashi kafin nan harbe ka. Sai a Najeriya. Allah ya ji kan sojojinmu. Ba za ka gane irin waɗannan abubuwan ba sai kana tafiye-tafiye. Wallahi tallahi, sai kana tafiye-tafiye. Mutum ne wanda ya sacrificing na kansa zai kare ƙasa da al'umma. Don Allah, akwai wanda ya kamata a inganta masa rayuwa, akwai irin wannan? Akwai irin wannan? Ya sacrificing kanshi. Yanzu kana kace in ba a ɗauke roadblock ba, kana so a babu roadblock inda sojoji sai yayi wata a jeji a roadblock yana kwana? Babu irin wannan roadblock ɗin? Babu? Bari in gaya muku wani abu, in ba kuɗinsa da aka bashi na wata ko jira allowance ɗin shi ba, wallahi wata na pure water da biredi sai ya gagari soja akan hanya. Kuma a ce ana so a samu security da kyau. Ai soja kan ya kamata irin wannan wajen a je a gina wani waje mai kyau ne, road block ne, suna cikin gidajensu. Ka je ƙasashen Laraba, ba za ka taɓa ganin soja ko ɗan sanda ko road safety ya tsaya a kan kwalta ba. Wanda suka je ƙasashen Laraba sun sani, suna can gida ɗakinsu, daga kilomita 100 suna ganin ka. Wallahi kilomita 100 kana tahowa suna ganin ka. Motar ka kafin ta iso, wallahi in akwai harsashi ko ɗaya ne, sun wannan na'uran ta Musu alert cewa akwai harsashi kulle ɗaya a motarka da ya ka zo kawai, kuma ba kama ka zai ba. Ina kana zuwa wajen su kawai wata na'ura ce kawai za ta dattin maka kuɗi miliyan 1. Kana fakawa duk inda ka faka, ko minti 5 ba za ka yi ba, za ga jami'an tsaro an zo an kama ka. Yasu za a tsaya kan hanya ana kici kici da wani ɗan barawo a ƙasashen da su cika waje? Tun daga nesa an ganka wallahi. Ko ka zo tsakiyar gari ka tafiya da motarka, ka ga wani road safety ya zo ya ce maka, "Kai, haka baka sa wai seat belt, baka sa ba." Lafiyanka ne ko nashi? Eh, duk wani abu ne ake nema mutane. Ƙasar mu kenan Najeriya, yanda muke ciki kaɗan wannan ka ji kenan kaɗan. Bari mu rufe da na ƙarshe. Shi yasa na ce muku sai mun haɗa da addu'a. Farkon hawan Buhari fa, ɗan kafon aka gani na Buhari lokacin kafo. Akwai aikin da tun a zamanin a wannan General Sani Abacha aka ba da irin wannan kwangilan, ba a ma yi su ba, aka fara yin su. An gane, an yi kuka lokacin farko bai wuce wata ɗaya ba, ƙasar ta ɗauko kamar rayuwar Saudi Arabia, ko haka ne? To ka san me ƙasar take da muguwa, sai ce, "Okay, wannan yaro ne, small boy." Ka san ko komin shekarun ka so a janka irin wannan azzalumin, you are small boy, ko kan shugaban ƙasa ne. Sai aka yi attempting a kashe shi ma gaba ɗaya. Ka sani tun da ake a duniya babu, yana daga cikin mutum bakwai da aka yi poisoning ɗinsu ya rayu, Buhari. To da ya dawo sai ya rankwashi kansa, ya mummari kanshi, ya nutsu, ya shiga baho, ya yi wanka, sai ya fito ya ce, "Okay." Eh, na ji in an ga za ka yi gyara haka ne, saboda a ji haushinsa na ƙarshen zamani fa. Ƙasar ake magana, tirela ake cikawa da masara da shinkafa da fulawa. Direba kai na tirela za a cika maka shi, a ce maka kaman ka je daga nan zuwa jejin Kwami, tuka tirelan kaɗai zuwa can za a biya ka ₦500,000 ko miliyan 1. Ka san me ake so ka je ka yi? An baka wani gari, garin magani ne, gari za a sauke kayan, a barbaɗawa kayan wannan gari, kana kistawa cas. Ko daga nan kun sai wannan garin ai, ko daga nan ka ɗiɗɗiga shi isa waje, in ka kunna daga nan zai biya je kama. Haka ba a san adadin tiren da aka dinga ƙonawa na abinci ba a Najeriya saboda a shiga masifa. Ba kwa sauraron labaru da abubuwa na duniya ne. Wallahi ya faru a Najeriya a lokacin. Kuma Najeriya, magana na ƙarshe again, lokacin da za a ba wa Nijar wuta daga Najeriya, an san yarjejeniyar da aka yi, dan ɗin da a Nijar za a yi shi. Sai aka yi yarjejeniyar shi a Najeriya, amma za a ba wa Nijar wuta for life, ba ranar yankewa. An yanke wutan su ko ba a yanke ba? Sai Najeriya fitina ko ake nema malam. Wannan ƙananan shawarwari da muka bayar matsayin masu ƙaramin shekaru, gwamnatin ƙasan ta daina ta gwada amfani da shi mana ta gani in kowa bai ji daɗi ba. Ni kaina in aka gwada wannan nan da wata ɗaya, wallahi na zo tafsiri sai kun ji ya canza. Wallahi tallahi, wannan abin da ake kawon kuma kun sani sai ya canza. Kaza za ku dinga gani a cikin take away nan. Allah na giya muku, babu ne. To ƙasar mu Najeriya kenan. To shugabanni kowa ya ji. Na rantse da Allah, daga kan shugaban ƙasa zuwa kansila, a ɗaure da kasan yadda suka sake ɗaure butan malam ko wallahi haka kowane shugaba, in ji Annabi, zai zo a ɗaure. Adalcin da yawa talakawansa sai zai sunce shi a filin kiyama. In ka fara irgotun daga bada yancin kan Najeriya, shugabannin ƙasar Najeriya guda nawa ne za su kubuta daga irin wannan halin? Wallahi zan iya ce maka, zan iya kiran sunan mutum ɗaya ina masa kyakkyawan hal zato, ko zuwa mutum biyu, shine Janar Sani Abacha da Yar'Adua. In ka cire waɗannan, ka banda zamanin su Sardauna can, wancan ka aika man ɗabi'ar sahabbai ma suka ɗauka su. Su ba a ma maganan su malam, tunda a lokacin ba bindiga, ba security. Inda Sardauna ya shiga a Najeriya, har yau babu shugaban ƙasan da ya shiga wajen har yau Sardauna. A nan nake maka ɗan zamaninmu da muka ga mulkin, na ga mulkin Abacha ai, na Babangida ma na gani, na ga na Abacha, na ga na Shonekan, na ga na waye Abdulsalam, na ga na Yar'Adua, ba mun zo mun gani ba. To wa'annan biyu kaɗai ka cire su a shugaban Najeriya, su ne wanda damun ems ɗinsu kawai ya zamo ba ƙasar na take bin Najeriya kuɗi. Haka ne?
Ka duba fa muguntar ƙasan da aka ga haka, sai aka kashe Sani Abacha. Poisoning ɗinsa aka yi. ‘Yar'Adua poisoning ɗinsa aka yi. Najeriyan fa kenan, wai shugaba an ga ka ɗauko gyara, in ma a kashe ka, in ma a ɓullo ta'addanci ko ta ina, a ji ba a jin daɗin mulkinka. Haka ne? Najeriya kenan. To Allah ka mana maganin su. Allah ka mana maganin su. Ya Allah ka mana maganin su. Duk wani shugaba da baya son jin daɗin ƙasar nan, ya Allah, ya talakawa, ya Allah ka mana maganin su. Amma dai a masallaci na akwai wanda yake so a yi yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar? Wallahi ba ma so. Mu Nijar ƴan uwanmu ne. Ƴan uwanmu ne, wa walidin wa ma walada. Ƴan uwanmu ne. Kuma ba ma ware muka ce ƴan uwanmu ne. Yawwa. Da musulman da suke Nijar da Kiristocin suke min Nijar, Allah ne ya haɗa mu waje ɗaya zama, ba ma buƙatan fitina ta tashi. An jima fa ba a yi ɓangare a ƙasashen Afirka a duniya irin arewan Najeriya ba. Ba kwa bibiyan karatuka ne. Idan kana neman mutum mai neman zaman lafiya a Afirka gaba ɗaya, in ka samu ɗan arewa a Najeriya, ka tsaya a wajen. Wallahi yanzu ka duba abin da aka yi wa Hausawa musulmi a Imo. Kasuwa ne ta kai daga nan zuwa Cross sama da mutum 3,000. An je an rusa kasuwar gaba ɗaya, kuma gwamnatin Imo ita ta yi abu. A sare ka in kai magana. Ka taɓa ganin haka a arewa? A Lagos an kama mashinan mutanenmu, an dandake su, an kore su a gadan Lagos. Ka taɓa ga an yi haka a arewa ko a Kano? Ana walakanta inyamurai. Yanzu ka duba inyamuri fa, ba ɗan kudu ba ne? Ya fi ba zai ka tambayi inyamurin da yake Gombe in kana alaƙa da shi, masa dan Allah, da kudu da arewa ina yafi jin daɗin zama? Sai ya ce maka ai shi yanzu ba zai koma kudu ba, don sun ya koma kashe shi za a yi. Suna jin daɗin arewa. Idan kana neman masu cakalan mu da fitina da masifa, ka samu ƴan kudu. Amma mu fa har yanzu ƴan uwanmu ne, ba ma buƙatan a rabu, ba ma buƙatan a yi yaƙi. Ni dai ba na buƙatan mu rabu da ƴan kudu, kuma ba ma buƙatan mu yi yaƙi da su. Saboda ƙasa ɗaya muka tsinci kanmu a kai, ya za mu yi haƙuri da juna, da musulmanmu da kiristocinmu, haka za mu zanna a yi haƙuri. Amma duk wani mai son fada tare fitina, ko a cikin musulmai ne, Allah kar ka ba shi nasara. Don addinin musulunci ba addinin fitina ba ne. Babu inda aka ce ka je ka nemo fitina ko? Don Allah ya faɗa cikin sura ta 8 cikin suratul Anfal, kaman shafi na 3 ɓarin hagu, kaman aya ta 25, Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusiban alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allah shadidul iqab. Ku yi tsoron fitinan da in aka cakalo ta baka sa ina za ta tsaya ba. Haka ne? Don haka Allah ya sa mu dace. Da wannan takaitaccen nasihan, Allah ba mu iko amfani da ita. Duk wanda ya sai yana wani Facebook ko TikTok ko waye, abin da ya shafi social media, a yayyanka karatun nan, a yi sharing ɗinsa saboda duniya ta saurare shi da kyau. Allah ya sa mu dace. Za a kira sallah insha Allah, sai mu yi addu'a. Ina mu'azzam?
Sheikh Dr. Abubakar Famasi kenan yayin da ya fusata, ya fito ya tona asiri, ya feɗe biri har bindi, ya yi bayanin abubuwan da suke faruwa tun daga lokacin da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya hau mulki har izuwa yanzu da Bola Ahmed Tinubu yake kai. Wahalhalu ƙara ƙaruwa suke a Najeriya. Su kansu sojojin Najeriya ba a cikin walwala da wadata ake sa su ba. Amma yanzu ana nema a ɗebi sojojin Najeriya da na maƙwabtan ƙasashe a haɗa. Lallai shugaba Tinubu yana nema lallai sanatoci, 'yan majalisu su ba shi dama a yaƙi Nijar, saboda Nijar ta yi juyin mulki ga shugaba Muhammad Bazoum, wanda yake shugaba ne na farar hula kamar na zaɓaɓɓen da aka zaɓa, kamar yacce aka zaɓi Bola Tinubu. Wannan abun ba daidai ba ne ba. In Allah ya yarda wannan yaƙin ba zai yiwu ba. Halin da ake ciki a Najeriya, mutane suna fama da yunwa kaɗai, wannan kaɗai ya isa ana neman yaya za a yi a samu mafita, amma ana neman a je a taɓo yaƙi. Kowa duk mai hankali ya san cewa yaƙi fa babu alheri a cikinsa. Babu ta yacce za a yi a ce za a yi yaƙi mutane ba su cika shiga mawuyacin hali ba. In dai za a yi yaƙi za a samu matsala, kuma duk in an yaƙi fa Nijar kamar an yaƙi Najeriya ne. Da Nijar da Najeriya Duk wanda ya san ina mecece Nijar, ya san mecece Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ya san cewa tafiya ɗaya ake yi. Nijar akwai kyakkyawan alaƙa sosai tsakanin Najeriya da Nijar. Wannan yaƙi da ake so da Tinubu da ECOWAS suke so lallai a yi ba zai haifi ɗa mai ido ba. A zo a zauna a sasanta da sojojin Nijar, a san yadda za a yi su dawo da mulki cikin ruwan sanyi. Ba Nijar ce kawai tafi take mulkin soji ba, ga shi su Burkina Faso, Mali, Senegal duk mulkin soja suke yi, kuma juyin mulki suka yi. Ba a ce za a yi yaƙi ba lokacin da suka yi wannan sai a Nijar. Anya ba akwai wata manufa da ake nufi ba da Najeriya ba da Nijar ɗin ba? Allah ya kawo mana mafita. A zauna a sasanta a san yacce za a yi. Kuma China da Rasha duk suna bayan Nijar. Idan aka ce za a yi wannan yaƙi, to magana ta gaskiya da Rasha da China za su dafa musu baya. Sai abin da aka gani. Ga shi dai an ji yacce Sheikh Dr. Abubakar Pharmacy ya zayyano duk matsalolin da yake faruwa a Najeriya, ga shi an ji shi. Duk matsaloli, to ƙasar da take cikin irin wannan mawuyacin hali, mutanen ƙasarta suna cikin yunwa, abinci bai gama isarsu ba, kuma wai sannan za a je a wai ƙasar Najeriya za ta je ta dafa a yaƙi wata ƙasa daban bayan matsalolin ƙasarta ba ta gama warware su ba. Allah Ubangiji ya kawo mana mafita, Allah ya kawo mana mafita, ya kawo wa Najeriya lafiya da zaman lafiya da walwala da arziki mai yawa mai ɗorewa. Su ma Nijar ɗin Allah ya ba su wannan da ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya ba mu wadata da yalwar arziki albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.